ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Alfiqhul Muyassar, muna cikin albabu thani, al'adhan wal iqama, babi na biyu wanda yake magana akan kiran sallah da iqama. A karatunmu na ƙarshe muna cikin mas'ala ta huɗu, al-mas'alatu rabi'a, wanda malumin Allah ya musu rahama suka yi bayani akan sifan kiran sallah da kuma iqama. Mun tsaya a daidai gaban da malumin suke cewa fatakunu kalimatul adhani marratayn marratayn, cewa kalmomin kiran sallah sai su zamo biyu biyu, ma'ana galibin su biyu. Wa kalimatul iqama marratan marra, kalmomin iqama kuma ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ma'ana mafi yawa galibin su su zamo ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Illa fi qawlihi, sai dai wurin faɗin mai kiran sallah da zai ce qad qamati salatu, to a nan kuma zai maimaita sau biyu, qad qamati salatu, qad qamati salat. Haka nan a farko ma Allahu akbar, Allahu akbar, wannan ake maimaita shi sau biyu a ainihin wato a iqama. Fatakunu marrataini, wannan qad qamati salat su zama sau biyu, lil hadith al-madi, domin hadisi da ya wuce, hadisin Abi Juhaifa ko hadisin Bilal ibn Abi Rabaha, wadda ya bayanin cewa an mai umarni da ya gwama kiran sallah. Afwan, hadisin Anas, hadisin Anas ɗan Malik, wanda yake cewa umira Bilalun an yashfa'a al-adhana wa yutira al-iqama. An yi wa Bilal umarni da ya gwama kiran sallah, sa'annan ya sanya iqama ya zamo ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Hadisin Anas ɗan Malik. Da haka a wannan gaban muka kwana. Ci gaba da karatun yau, wanda yau insha Allah shine darasin mu na 22 a cikin wannan littafin. Maluma suke cewa fa hadhihi sifatul adhan wal iqama al mustahabba. Wannan sifa da suka ambata shine sifan kiran sallah da kuma iqama al mustahabba wanda aka so a yi. Wannan kiran sallah da suka ambata a nan sun kawo shi ne da cewa hadisin Abi Mahzura, amma kuma sai suka kawo babu tarji'i, ba a maimaita ainihin wato shahada da ake a hankali sannan a ɗaga murya ba. Na'am, wanda kuma dama sifan kiran sallan Abi Mahzura shine yake da tarji'i. To amma a nan musu kawo, musu ambata tarji'in ba kamar yadda muka ji a baya. Suke cewa li anna Bilalan kana yu'adhdhinu bihi hadaran wa safaran. Suke cewa domin Bilal ya kasance irin wannan sifa na kiran sallah shine wanda yake yi hadaran, a halin zaman gida, a halin zaman gida, wa safaran, haka nan a halin tafiya, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, irin wannan sifa din yake yi. Wannan kuma kamar yadda bayani ya gabata shine sifan kiran sallah wadda ainihin Bilal yake yi, amma mai tarji'i, wadda idan aka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, za a sassauta murya, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kafin a zo a daga murya ashhadu an la ilaha illallah. Wannan nau'in kiran sallan shine ake kira mai tarji'i, at-tarji'. Wannan kuma shine sifan da Abu Mahzura yake yi. Kenan idan muka lura, na yi tambaya a wancan karatu ko wancan sati da ya wuce, muka ce lazanan manzon Allah guda nawa?
Aka ce guda nawa? Aka ce guda uku. Na ce akwai cikon na huɗu. A nan mun ji sun ambata mana Abu Mahzura, sa'an nan ga hadisin Anas da yake cewa umira Bilalun an yashfa al'adhana. Kenan akwai Abu Mahzura, akwai wa? Akwai Bilal. Sa'annan Malam Thamin da na'am Sa'id ya ambaci na uku, yake cewa akwai Ibnu Ummi Maktum ko? Na'am, akwai Amru Ibnu Ummi Maktum. Wayannan su ne guda uku. Bilal a nan an ce mana yana kira wa manzon Allah da wannan sifan hadaran wa safaran, a halin zaman gida da kuma halin tafiya idan yana tare da manzon Allah. Cewa a halin zaman gida a Makka kenan ko a Madina? A Madina. Na'am. Na biyunsa shine wa? Ibnu Ummi Maktum, wanda shi ma yana kiran sallan a Madina, amma kuma makaho ne shi ma a Madina. Ana mai umarni a zo a tada shi a ce mai ainihin wato kawayi gari, kawayi gari. Tare da cewa ainihin wato Imamu Suyuti a sharhin Muwatta na Imamu Malik, Tanwirul Hawalik, ya ambaci cewa hadisai da yawa ko asar da yawa sun nuna cewa sukan yi canji tare da Bilal a wasu lokuta. Na'am. Sai Abu Mahzura, wanda shine ladanin manzon Allah a garin Makka. Sai na ce akwai na huɗu, a je a bincika. Wa ya gano ko wa ya binciko na hudun? Ba a ɗan gwadawa ba, yana ji binciken nan. Ɗaliban ilimi haka dole za a ɗan gwaggwada haka, ana ɗan bincikawa. Wani al'amari zai faru sai a ce ka je ka yi research, ka je ka binciko. Bari ma yanzu bincike ya yi sauƙi, akwai hanya na waya da intanet. Idan kai za a baka littafi da feji, sai ka koma littafin ka je ka confirm, ka je ka bincika. Na hudun shine akwai Sa'ad bin Aiz al-Qarazi. Na'am, Sa'ad bin Aiz, wanda shi ma ladanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a garin Quba. A Quba, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rasu, sai Bilal sai ya ritaya daga kiran sallah, ya daina kiran sallah. Sayyidina Abubakar sai ya ɗauko Sa'ad bin A'id daga Quba, sai ya dawo da shi garin Madina, sai ya ci gaba da kiran sallah bayan ritayin Bilal. Saboda dalilin rasuwar manzon Allah, Bilal yana jin cewa zuciyarsa ba za ta iya ainihin wato ɗauka ba a ce ta kira sallah, ya kira sallah, ya zo ya tsaya ya gaba manzon Allah ba ne zai tsaya. Don haka ƙarshe ma sai ya tattara komatsansa, sai na Bilal sai ya koma Sham. Wata rana ya dawo, sai aka buƙaci cewa haba ya ɗan tuna musu da damana, ya ɗan kira sallah mana, su ma su ɗan tuna da da su ɗan ji nishaɗi. Don haka ya zo ya yi ƙoƙarin kiran sallah, ya zo ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, abu kuma ya ci tara. Sai ya fashe da kuka, garin Madina ma aka kaure da kuka, an tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Sayyidina Bilal bin Rabaha ɗaya ne daga cikin ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutu a garin Sham, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana 20. Sai kuma shi Amru bin Ummi Maktum, wanda shi ne ainihin wato abokin kiran sallan Bilal ɗin a garin Madina, shi ma ya mutu a khilafa na Sayyidina Umar. Khilafan Sayyidina Umar, yaushe ya hau khilafa? Sayyidina Abubakar ya shekara nawa Sayyidina Umar ya hau? Ana ɗan mamanta da ɗan wa'annan ɗan rubutattakin tarihi. Sai Abu Mahzura, shi kuma ya rasu hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana 59 a garin Makka. Sai shi wannan Sa'ad da na faɗa bin Aiz, shi kuma ya rasu hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana 74, wanda aka dawo da shi ya zama mai kiran sallah a garin a Madina bayan ritayen Bilal daga ainihin wato kiran sallah. Na'am. Wannan shine abin da maluman suka ambata. Sai suke cewa Sayyidina Bilal ya kasance yana kiran sallah a halin zaman gida da halin tafiya da wannan sifa ɗin da aka ambata, ila an mata, Har zuwa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Yake cewa wa in rajja'a fil adhani, idan mai kiran sallah yayi tarjihi, aw thanna al iqama, ko kuma kiran sallah sai ya zama ya kira shi biyu biyu, a iqama sai yi shi biyu biyu, iqama sai mutum ya biyu: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Yayi iqama.
Aka yi biyu biyu.
Biyu biyu iqama. Eh, amma kuma hadar da sauri sauri za a yi, ba kamar yadda ake salon kiran sallah ba. Na idan mutum ya zama cewa yake ce shine suke cewa wa in raja'a fil adhan, idan yayi tarjihi a kiran sallah irin na Abi Mahzura, suke cewa yayi. Sa'annan wa in thanna al iqama, idan kuma ya gwama kiran sallah ya mayar da su biyu, fala ba'as, wannan ma babu laifi yayi. Li'annahu min ikhtilaf al-mubah, yana daga cikin abin da maluma suka tattauna. Na wannan ya halatta idan aka yi. Wa yustahabbu an yaqula fi adhan as-subh ba'da hayya 'ala al-falah. Wa yustahabbu, sa'annan an so mai kiran sallah ya faɗa a lokacin kiran sallah na asubahi, hayya 'ala al-falah, ko bayan hayya 'ala al-falah sai ce as-salatu khayrun minan nawm, as-salatu khayrun minan nawm, sau biyu. Gobe wala Allah za mu sake, in Allah ba da iko za mu yi, kuma za mu dakatar da karatun fiqhul muyassar sai in Allah ya kai mu bayan azumi. Akwai tattaunawa da maluma suka yi wurin hayya ala sabinan as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. A wani kiran sallah ake yi na asubahi, na farko ko na biyu? Da Allah kowa ya je yi nazari, ka yi ɗan ƙoƙari ka tuno da koda ka ne ka taɓa ji, ka je ka bincika da kuma dalilan da malamin ya faɗa. Za mu tattauna akan wannan nukta ɗin, yana da muhimmanci.
A wani mene?
Kiran sallar asubahi da ake as-salatu khairun minan nawm. A kiran sallah na farko ne ko a kiran sallah na biyu ake yin as-salatu khairun minan nawm? A bincika da Allah, duk yadda mutum yake da ƙoƙarin abin da zai iya bincikawa ya binciko. In ma ka taɓa ji ne, ka tuno kasadin da ka ci, ka riko dalilan da malamin ya faɗa. Gobe insha Allah wala Allah karatunmu zai zamo akan wannan farko, ko da ba mu yi littafin ba. Insha Allah inda shawarar lokaci sai mu shiga. Na'am.
Ladanan nan malam ka ce Sa'ad bin wane?
Sa'ad bin A'id al-Qaraz, wanda ya rasu hijiran manzon Allah yana 74.
Ari.
Na'am, A'id.
Okay, A'iz.
Na'am. Dan haka sai mutum zai faɗa bayan hayya ala sala, zai faɗi as-salatu khairun minan nawm ko marrataini, sau biyu a sallar asubahi. Maluman Allah ya musu rahama suke cewa lima rawa Abu Mahzura, saboda abun da Abu Mahzura ya rawaito. Wai Abu Mahzura ɗin na asalin sunansa ne ko alkunya? Alkunya ne. Me asalin sunansa? Abu Mahzura. Abu Mahzura. Ba abin nan a kiyaye sai a rubuta ko?
Ban taɓa jin sunan shi.
Sunansa Aus bin Mi'yar. Aus bin Mi'yar. Aus bin Mi'yar shine Abu Mahzura. Na'am. Saboda abinda Abu Mahzura, wanda shine Aus bin Mi'yar, ya rawaito, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, lallai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce masa, ko fi adani subhi, dangane da sallar asubahi, ya faɗi ba'da hayya alal falah, bayan ya ce hayya alal falah ya ce as na abin nan ko na muke cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, lallai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya gaya masa, ya gaya ma Abu Mahzura, yake cewa in kana fi adhan subhi, idan ya zamo a kiran sallah ne na asubahi, yake cewa qultu, sai in ce as-salatu khairun minan nawm.
Manzon Allah ya gaya masa cewa idan ya zo kiran sallah, idan sallan asubahi ne, bayan ya ce hayya alal fala, sai ce as-salatu khairun minan nawm sau biyu. Na'am, wannan shine mai takhriji yake cewa Imamu Nasai ya rawaito wannan hadisin, haka nan Imamu Al-Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi mai lamba na 628. Na'am. Wannan shine ƙarshen mas'ala ta huɗu, sai al-mas'alatul khamisa. Muje al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar ƙarƙashin abin da ya shafi kiran sallah da iqama. Ma yaquluhu sami'ul adhan, abin da mai sauraron kiran sallah zai faɗa. Ana kiran sallah kana ji, me zaka ce? Wa ma yad'u bihi ba'da, da kuma addu'an da zai bayan ya ƙara jin kiran sallah ko maimaita ko faɗin abin da ya kamata ya faɗa bayan kiran sallah. Maluman Allah ya musu rahama suke cewa yustahabbu liman sami'a al-adhana an yaqula mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Yustahabbu, an so ga man liman sami'a al-adhana, ga wanda ya saurari kiran sallah, an yaqula, ya faɗi, mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Abin da mai kiran sallah yake faɗa, kai ma da kake jin kiran sallah, idan ya faɗa kai ma sai ka faɗa, in ya faɗa kai ma sai ka faɗa. Me dalili? Suke cewa da hadithi Abi Sa'id, saboda hadisin Abi Sa'id Al-Khudri, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, yake cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kuka ji mai kiran sallah, ma'ana yu'adhdhinu, yana kiran sallah, to faqulu mithla ma yaqulu, ku faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallan yake faɗa. Illa fi hayya alataini, sai dai wurin faɗin hayya alataini, hayya ala sala da hayya ala fala, guda biyun nan kam, fayushra'u lisami al-adhan, an shar'anta ma mai sauraron kiran sallah idan ya ji mai kiran sallah yana cewa hayya ala sala da hayya ala fala, an ya ƙula, ya ce la haula wala quwwata illa billah, ya ce la haula wala quwwata illa billah. Na maluma suka ce hikiman da yake cikin haka, wanda yake kiran sallah faɗin sa hayya ala sala yana kiran ka ne ka yi gaggawa zuwa ga ainihin wato sallah da ake kira, ka yi gaggawa ka zo. Kai kuma sai ka nuna cewa ba ka da ainihin ƙarfi, ba ka da dabara, ainihin wato sai in Allah ya yassare maka, ya baka daman ansa wannan kiran da isowa. Wannan zai nuna maka ni'ima ce ka samu kanka cikin wayanda suke ansa kiran Allah. Wannan ni'ima ce na Allah a kanka, bayin kanka ba ne. Don haka sai ka gode wa Allah ainihin wato akan wannan ni'ima. Don haka shi yasa saboda mayar da ƙarfi da iko da dabara zuwa ga Allah a lokacin da aka kira ka, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Haka nan hayya alal fala, kai gaggawa zuwa ga samun babban rabo, nan ma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan zai tuna maka cewa ashe ni'ima ce na Allah a kanka da ka ansa wannan kiran da zaka zo ka samu wannan babban rabon da ake kiran ka zuwa gare shi. Mutum nawa suka ji amma ba su ansa kira ba? Wannan ni'ima ce da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka na ka ansa wannan kira kuma ka zo ka samu wannan rabo wanda yake mai girma. Don haka sai ka ƙara gode wa Allah akan wannan ni'ima. Na'am. Don haka maluman suke cewa aqiba qaulil mu'adhdhin, bayan faɗin mai kiran sallah da ya ce hayya ala sala, wa kaza aqiba qawlihi hayya ala fala, duka abin da mutum zai ce la hawla wala quwwata illa billah, li hadithi Umar Ibn al-Khattab, saboda hadisin Umar dan Khattab radiyallahu anhu fi dhalik, wanda aka rawaito haka. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba na 385. Na'am. Mu bibiya mu gani. Da aka ce ka faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Mai kiran sallah in ya zo kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to kai ma abin da za ka ce kenan Allahu akbar, Allahu akbar. Kenan ka ga nan na san kila da yawa daga cikinmu za ku gane cewa iyayenmu ainihin wato mata, musamman tsofaffi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu imani, Da suke cewa Allahu akbar kabira. Sau da yawa ina jin wannan Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya ce Allahu akbar kabira. Wannan ya saba ma abin da shari'a ta buƙace su da su faɗa. Idan ka ji wannan, iya abin da suka samu na ilimi kenan wala Allah a da, amma yanzu ka ji sai ka yi ƙoƙarin gyarawa. Abin da su ma za su ce shine Allahu akbar, Allahu akbar.
Na'am.
Ashhadu an la ilaha illallah. Su ma za su ce ashhadu an la ilaha illallah. A sake maimaita ashhadu an la ilaha illallah, su ma za su ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Su ma abin da za kowa zai faɗa kenan, wanda yaji zai ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai bayan mai kiran sallan ya faɗi nashi tukuna, kai ma sai ka faɗi naka. Na'am. Hayya ala salah. Kai ma sai ka ce hayya ala salah, ko ka ce me? La hawla wala quwwata illa billah, kamar yadda muka ji yanzu. Hayya ala falah. La hawla wala quwwata illa billah. Idan kiran sallan asubahi ne, as-salatu khairun minan nawm. Kai ma sai ka ce as-salatu khairun minan nawm. Abinda za ka faɗa kenan. Na'am. Sai me? Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma abin da zaka faɗa kamar yadda ka faɗa a farko. La ilaha illallah. Kai ma abin da zaka ce kenan la ilaha illallah. Ba Muhammadun Rasulullah ba. Ba abin da zaka ce ba kenan la ilaha illallah, kai ma la ilaha illallah. Amma galibi zaka ji ana cewa la ilaha illallah, sai ka ji ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne, ba abin da shari'a maka umarni da ka faɗa ba kenan. Ana samun waɗanda suke faɗa tunaninsu akan wani abu ne ko wani dalili da suke ganin cewa dalili ne. Wasu sukan faɗa idan aka ce la ilaha illallah su ce Muhammadun Rasulullah, saboda a tunaninsu wurare da dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa sunansa da sunan manzon Allah. Don haka idan aka ce la ilaha illallah sai su haɗa su ma sai su kawo sunan manzon Allah Muhammadun Rasulullah. Amma a nan manzon Allah abin da ya faɗa, idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin. Idan kuka ji mai kiran sallah aka ce ku faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallan yake faɗi. Da haka kai ma abin da zaka faɗa kenan. Kenan abu na farko wanda suke faɗa su ce Muhammadu Rasulullah. Na biyu, wa'inda suke cewa Muhammadun Rasulullah sukan faɗi haka ne saboda an ce wadda ya fi kowa rawa ko kuma Allah ya nesanta shi daga rahaman Allah, mutumin da ya ji an ambaci manzon Allah bai yi masa salati ba. Don haka sai su ce Muhammadu Rasulullah. Cewa aka yi wadda ya fi rawa ko Allah ya nesanta shi daga rahamansa, wanda ya ji an ambaci manzon Allah bai ce bai masa salati ba. Nan da aka ce la ilaha illallah, an ambaci manzon Allah? Ba ambaci manzon Allah ba a ciki. Don haka ba muhallin salatin ba kenan. An fahimta? Ba muhallin salatin ba ne. Inda ka ji an ce Muhammad sai ka yi salati sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kaddara Muhammad ɗin aka ce, sai mutum ya ce me? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah salati ne? Salati ne?
A'a.
Ba salati ba ne. Don haka nan ma ba dace ba. Kaddara ko da Muhammad ɗin aka ce sai ka ce Rasulullah, ba salati ba ne. Amma la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah. Idan ka ƙara wannan, to akwai sunna kuma da ta ainihin kwaɗaitar da kai, ta nuna maka cewa idan kai faɗi la ilaha illallah, to sannan sai ka yi wa manzon Allah salati kuma cikakke. In kai wa manzon Allah salati cikakke, sai ka ɗauko addu'a da ake bayan kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma.
An fahimta? Na wannan shine. Don haka tunanin cewa an ce la ilaha illallah, mutum ya ce Muhammadu Rasulullah, ba muhallin ba ne nan. Muhammadu Rasulullah ba nan ba ne, ba salati ba ne. Na wannan kenan. Kenan mun fahimci wannan. Sai suke cewa wa idza qala al-mu'adhdhin fi salati as-subh as-salatu khayrun min an-nawm fa inna al-mustami' yaqulu mithla. Idan mai kiran sallan asubahi ya ce as-salatu khairun minan nawm, to lallai mai sauraron sa shi ma abin da zai ce kenan, as-salatu khairun minan nawm. Wala yusannu dhalika 'inda al-iqama. Maimaita ko sake faɗin kwatankwacin abin da mai iqama shi ma yake faɗa, wala yusannu dhalik, ba a sunnanta haka ba. Mai iqama yana tada iqama, kawai abin da zaka yi saurara zaka yi. Ba a ce maka idan ya faɗa kai ma ka faɗa, in ya faɗa kai ma ka faɗa ba. Babu wannan. A wurin kiran sallah ne kawai aka sunnanta. An fahimta? An samu wani hadisi da yake cewa, yake nuna cewa hadisi yana cikin Sunan na Abi Dawud, cewa idan mai kiran sallah a lokacin sallan asubahi ko ina ji da sallan a isha a magariba, cewa idan aka ce na'am a iqama kawai, idan aka ce qad qamati salatu, qad qamati salah, sai a ce aqamaha Allah wa adamaha. Hadisin bai inganta ba, don haka ba za a faɗa ba. Na'am, wannan shine abin da suka faɗa. Maluma suka ce idan kana sauraron mai kiran sallah sai ya zama kiran sallan sun yawaita, kana ji a damanka, kana ji a hagunka, kana ji a yammaci, kana ji a gabashi, idan ka samu dama ka ansa ma kowane mai kiran sallah duk gaba ɗaya ka ansa musu. An fahimta? Idan aka ƙare gaba ɗaya sai ka yi salati kuma sai ka yi addu'a na bayan kiran sallah. Ma'ana Malam Rabi'u Umar yana kiran sallah a masallacin Abu Huraira, Malam Abdullahi yana kiran a abin sallah a masallacin Juma'a. Na'am, Malam wane yana kira, Malam Awwal Isa yana kira a masallacin Unguwan Gaga. Duka kana ji. Kawai abin da za ka yi, ka samu dama kowanne ka karɓa masa gwargwadon abin da yake faɗa. Na'am, idan aka ƙare gaba ɗaya kuma sai ka zo ka yi salati wa fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma ka yi addu'a da ake na bayan kiran sallah. Maluman suka ce thumma yusalli ala nabi, bayan ya gama faɗin kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa, summa yusalli ala nabi, sannan ya salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, thumma yaqulu, sannan ya ce salatin da za ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Salatul Ibrahimiyya shine wanda manzan Allah ya sani, shine manzan Allah ya umarni da ayi. Nan idan aka sunnanta abu aka ce a yi kaza, magabata abin da suke yi kenan. Don haka ba za ka ɗauko wani salati na daban ka yi shi a nan ba. Wannan tauƙifiya ce, za ka yi tawakkufi, za ka tsaya a yadda shari'a ya tsayar da kai ne. Na'am, abin da za ka yi kenan. Sannan idan kai suka ce thumma yaqulu, sa'an nan ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, Allahumma ya Allah ubangijin wannan kira cikakkiya, wasalat ya abin nan wasalat ya na rabba wasalatil qa'ima ko wasalatil qa'ima, da kuma wannan sallah alqa'ima wacce take abin tsayarwa ko wadda aka tsayar da ita. Na'am, ati Muhammadan alwasilata wal fadila, ka bai wa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matsayi na alwasila da kuma alfadila. Wani matsayi ne ainihin wato wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadar da shi, ko kuma shine aljanna, wani abin nan ne a aljanna. Sa'annan wa ba'athu maqaman, ya Allah ka tada manzon Allah a wani irin matsayi mahmudan na yabo, alladhi wa'adtahu, wadda kai masa alƙawarinsa. Idan kai wa manzon Allah, kai manzon Allah salati, kai wannan addu'a, Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wanda ya haka hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, cetona ya tabbata akan sa ranar tashin alkiyama. Muna je ma mutumin da idan ya gama sai wani salatin da ba wanda manzo Allah ya umarni da shi ba, ko da ya biyo da wannan addu'an, ya zamo cewa bai samu wannan dama ko matsayi na manzon Allah na ceton manzon Allah ba. Da aka yi ƙoƙari, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, kowa ƙoƙari yake da dace da daidai, domin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ranar tashin alkiyama babban abu ne. Wadda aka hana shi shi ko wadda ya rasa, to da ikon Allah ya rasa rabuwar da yake mai girma. Don haka idan kana buƙata, yi ƙoƙari kaga ka dace da abin da manzon Allah ya faɗa a yi. Kada ka yi abin da aka ƙirƙiran maka ko kuma ka ƙirƙiro ma kanka, ka je kuma ka tashi kiyama ka ga cewa baka cika sharuɗan samun ceton manzon Allah ta dalilin haka ba. Don haka kawai ka tsaya inda manzon Allah ya tsayar da kai, ka yi wadda manzon Allah ya ce a yi, domin dace kake nema, so kake ka samu ceton sa ranar tashin alkiyama. Idan kana yin wani salati na daban, irin su salatul fati da ake yi da shauransu, sai kuma ka je ka samu baka samu wannan ba, aka ce maka ai ba salatin da manzon Allah ya ce ai kai ba, to kaga kuma idan aka riga aka shiga kiyama babu komawa gida bare a gyara, a dawo duniya a gyara. Lokaci ya riga ya kure ma mutum. Don haka kowa ka yi ƙoƙari ka yi na manzon Allah da ya ce a yi, ka bar wadda aka kirkiro maka, ka bar wadda ka kirkiran ma kanka, domin ka samu dacewa da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ƙarshen abin da maluman suka kawo kenan ina ji a wannan ainihin wato fasali. Sai dai akwai tambihai kamar haka. Tambihi na farko, an yi magana akan kiran sallah da iqama a wannan babi. Na'am, yaya lokaci ko tazara da ake so ya a samu tsakanin kiran sallah da kuma iqama? Akwai wani lokaci iya da aka ƙayyade ko kuma babu ainihin wato lokaci ƙayyadadde, ko akwai abubuwan da aka sa ake lura? Akwai lokaci ƙayyadadde da aka sa minti 1, minti 2, minti 3, minti 10, 15, 14?
Na lokacin sallah ba?
Tsakanin kiran sallah da iqama shari'a ya iyakance lokaci?
Wannan ban sani ba. Amma dai ana sawa haka a masallaci, ana cewa an kira sallah zuwa tada sallah ana ɗan ba da minti 10 ko wani abin da ya kamata.
Idan aka sa muka mayar da minti 10 nan ya zamo dindindin, ko da an cika a masallaci ba za a tashi a yi sallah ba sai minti 10 nan ya cika, ya zama kun iyakance abin da shari'a bai iyakance ba. Kuma yana jiya ma mutum ya zamo ya faɗa a cikin bid'a, ko masallatayen su zamo 'yan bid'a, haka ɗin zai zamo bid'a.
Na.
Na ba daidai ba ne a iyakance a ce sai minti kaza, ba daidai ba ne. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya kawo magana Ibn Battal, yake cewa la hadda lidhalika ghayra tamakkuni dukhul al-waqt wa ijtima'i al-musallin. La hadda lidhalika, babu iyakancewa ga wannan lokaci tsakanin kiran sallah da iqama. Yake cewa babu la hadda, babu iyaka, babu iyakancewa, ghayra tamakkuni dukhuli waqti salah, abin da kawai ake so a tabbatar da cewa lokacin sallah ya shigo, a kira sallah, sa'an nan kuma mutane su taru a masallaci wadda za a iya tada sallah tare da su. Wannan shine abin da ake lura. Yake cewa wa yanbaghi al-faslu bayna al-adhani wal iqama bi waqtin yattasi'u. Ya kamata a bambance, a rabe tsakanin kiran sallah da iqama da lokacin da yattasi'u li ta'ahhubi sala, wadda zai kai mutane su kintsa ainihin wato sallah, wa wuduriha ko da kuma ainihin wato halartowa zuwa ga sallah din. Li'anna al'adana innama shuri'a li hada, domin kiran sallah an kira shi ne domin mutane su kintsa sa'an nan su halarci masallaci din. Don haka aka shar'anta kiran sallah. Don haka lokacin da za a bayar, ainihin wato Ibnu Hajar cikin abin da ya nakalto yake cewa a samu wannan. Idan ba a samu wannan ba, yake cewa wa illa da'atil fa'idatu, in ba a samu wannan ba to fa'idan da ya sa a kira sallah dan shi an rasa shi.
Sa'annan abu na gaba abin da maluma suka ƙara a kai shine ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baina kulli adhanaini iqama, abin nan sala, tsakanin kiran sallah da iqama ana so a samu sallar nafila. Ya zama cewa a samu lokacin da za a iya yin nafila tsakanin kiran sallah da kuma iqama. Shi ma wannan abun lura ne.
Malam, na kowane sallah kenan.
Tsakanin kowane sallah, kiran sallah da iqama. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce hadda sallar magariba, yake cewa ga wanda ya ga dama.
Na'am.
An fahimta? Sa'annan abu na uku, an samu hadisi wadda Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya rawaito yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ra'ahu mujtama'u, idan kawai ya lura ya ga cewa sahabbai sun taru, to ajjala, kawai sai ya gaggauta, kawai sai a tada sallah.
Na'am.
Wa idza ra'ahum abta'u akhara, idan ya ga mutane sun yi jinkiri ba su shigo masallaci da wuri ba, to shi ma akhara, shi ma sai ya jinkirta.
Na'am.
Duka wayannan ababen lura ne. An fahimta?
An fahimta malam.
Na'am. Don haka iyakance lokaci ƙayyadadde ba a cewa abin da aka yi ittifaki ne.
Na'am.
Dukkanin sharaɗin da ba na Allah da manzo ba ne, ko da mi abin nan sharaɗi 100 ne, fa batil, banza ne kuma barna ne. Haka manzo Allah ya faɗa.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Na kawai iyaka abin da shari'a ya ce ka lura da shi, shi ya kamata ka lura da shi, tunda abu ne wanda yake mumkin za a iya yi.
Na'am.
Na
Da wai abin da nake son ce malam.
hadda ɗabi'un mutanenmu na zama a yi ta hira ko da an kira sallah.
Eh.
A jinkirta ɗin wata rana a zo a zauna ɗin, liman ɗin shi ma in ya zo ya zauna ya ta jiran su. Malam, lokacin sallah ba za a yi sallah ba ne, kun zauna a can, ni ne shi ma shi yasa na zauna, sai musu wa'azi da haka wani lokaci. Wannan shine abin da shari'a ya ce a lura da shi. Wata ran sai a yi musu wa'azi da haka, sai ya ce ni na shigo masallacin da sallah ban gan ku ba, kuma abin da hadisi sahabbai suka ambata shine manzon Allah in ya ga sun taru sai ya tayar, idan suka jinkirta sai ya jinkirta.
Na'am.
Ni na shigo domin in tayar ban gan ku ba, zan samu ladan niyya na yin sallah a farkon lokaci, wanda ya makara kuma ya rasa ko da an yi sallan tare da shi.
Na'am.
Da haka wanda yake so ya gaggauto a yi tare da shi sai mu samu falalan farkon lokaci. In ya zamo ɗabi'an ku to shi kenan, ni ko na sani na shigo na jira ku ba ku zo ba, Allah bai zai hana ni ladan niyya na ba. Na'am, haka zai zamo wa'azi wa mutane.
Basir na cikin zuwa wurin kenan malam.
Na'am.
Basir.
Basir
Dan sai alura da wuri sun zo jibra wuri alura.
ya fita ya je ya sake, shari'a ya bashi dama ya fita ya je ya sake sakewa. Kada mu yi amfani da wannan dama mu warware abin da shine asalin abin da shari'a ya ɗora mu akai.
Na'am.
An fahimta? Domin da yawa ba wai na ce sai an cika masallaci ba ne.
Mm.
Shi ma hadisin Jabir bai ce sai an cika masallaci ba, amma aka samu wani ɗan adadi wadda ake gani an ɗan taru bisa ga al'ada, kawai shi kenan a tashi a tada sallah.
Na'am.
Ba wai sai an cika masallaci nake nufi ba. Wanda alolan shi warware ya koma ya je ya abin nan ya sake alolansa ya shigo masallaci a yi sallah.
Na'am.
Kada mu sanya uzurin da za mu rasa ainihin wato abin da yake. Wanda ya zauna a masallaci yana jira ta da sallah, manzo Allah yake cewa yana cikin me? Yana cikin sallah, mala'iku suna masa salati, suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma salli alaihi.
Ko da malam kamar yadda aka ce almuslimuna ala shurutihim ɗin nan.
In sun kai sharaɗi 100, in ji manzo Allah yake cewa in dai ba abin da Allah ya shar'anta ba ne duka banza ne. Haka manzo Allah ya faɗa, fa batil. Tambihi na biyu shine mutumin da suka abin nan suka rasa, ya rasa sallah, sallah ya kubuce masa, kila suna cikin halin tafiya ko kuma abin nan haka, an riga an yi sallah a wurin da ba masallaci ba, misali a wurin da ba masallaci ba, muna cikin tafiya ko kuma muna wani abin nan wasu ayyuka, ko kuma misali a masallaci gaba ɗaya wani al'amari ya sha kan al'ummar musulmi sai ya zama ba a yi sallah ba a kan lokaci misali.
Na'am.
Sai aka zo misali sallar la'asar, sai aka zo za a yi sallar la'asar ɗin a lokacin ƙarfe 5, a ƙarfe 5 misali, ko lokacin magariba ma ya yi.
Na'am.
To yanzu da aka zo za mu yi sallan azahar a abin nan azahar kila ko da la'asar ko la'asar, sa'an nan mu yi magariba. Za a kira sallah a wannan lokacin ko ba za a kira ba? Za a kira sallah. Za a kira sallah saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud da hadisin Abdullahi dan Abbas da hadisin Sayyidina Umar.
Na'am.
Hadisin ruwayan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mushrikai sun shagaltar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin tonon ganuwan Khandaq. Sai ya ce a ruwayan Abdullahi dan Mas'ud ba su sallaci azhar ba da la'asar, ga magariba ta zo. Yake cewa da aka zo aka haɗu aka yi alola, sai manzon Allah sai ya umarni da a kira sallan. Sai aka kira sallan, sai aka zo aka yi sallan azahar, sai aka zo aka yi la'asar, aka tada iqama a la'asar ba tare da sake maimaita kiran sallah ba. Sannan aka zo aka yi sallan a menene magariba. Don haka maluma suke cewa ko da lokaci ya wuce, in dai ba a masallaci ba ne wadda an riga an kira sallah, ko muna halin tafiya muka tsaya za mu yi sallah a cikin tawaga, to da ikon Allah in dai ba masallacin da an riga an kira sallah a nan ba ne, to a samu wani ya kira ma al'umma sallah kuma sai a zo a yi sallah ko da lokacin wannan sallan ya wuce. An fahimta? Na'am. Wannan shine. Muna da shawarar lokaci ko akwai ɗan kaɗan? Lokaci yayi? To dama abu na uku, falalan mai kiran sallah da kuma liman, da liman da mai kiran sallah, wai wa yafi wani falala ne a shari'a? Kowa sai ya sake duba tun da lokaci ya za mu dakata. Na'am.
Na'am, dogaro da wancan hadisi na yaƙin Khandaq
Ladan ne kwashe ko kuwa?
Na'am.
suka haɗa sallah kuma da kiran sallah ɗaya.
Na'am.
Ya halatta kamar lokacin da muke haɗa sallah azumi a lokacin damuna ko wani abu mai kama da haka.
Na'am.
In an yi sallar magariba da kiran sallah, ma'ana in aka tashi za a yi sallar isha a haɗa kenan. Ba sai an sake kiran wani sallah ba.
Ba za a sake kiran sallah ba. Kiran sallar da aka kira na farko ya wadatar, kawai abin da za a yi za a tada iqama ne. Masu cewa za a kira sallan ko da a cikin masallaci a ɗan sassauta murya ya hankali, babu dalili akan wannan, wallahu a'lam.
Malam, salamu alaikum.
Na'am.
Na wurin bin mai kiran sallah ne.
Na'am.
Ɗazun an yi bayani akan cewa ko da mutum masallaci sun kai uku ko huɗu ko biyar, ka yi ƙoƙari ka kana bin su duka.
Na'am. Za ka karɓa musu.
Sai ka ji maybe ka fara jin na mutum ɗaya. Ya idar ka fara ɗan addu'o'in ka kenan, kuma sai wani masallacin ya ɗauka.
Na'am.
Kuma baka ɗan kai full stop na addu'an ka ba, za ka stop ɗin shi kenan ka jona can gaba ɗaya.
Ka jona wancan ɗin, in kai ƙarshe sai ka abin nan.
Ka haɗa gaba ɗaya.
Idan ma baka samu kayi addu'an ba, da ikon Allah, Allah zai iya biya maka kai a abin nan buƙatun da kake so ka roƙa, domin kayi du'a'ul ibada. Wancan ɗin ibada ne wanda zaka biyo da shi kuma matsala ce. Sa'annan du'a'ul ibada kuma yakan sa a biya ma mutum matsalansa. Na'am.
Na gaba kuma, da wurin kiran sallah ɗazu kace idan an gama kiran sallah za a yi salatul Ibrahimiyya ko?
Na'am.
To nakan ji wasu suna cewa za a haɗa da raditu billahi rabban wa bil islami
Na'am, shi ma akwai ruwaya da ya zo da wannan raditu billahi rabba ɗin, ba laifi mutum zai iya yi.
Ok, shi na tsakaninsu da.
Shi ma zai yi ko da ka jinkirta bayan salati ka yi wannan, ka yi Allahumma rabba hadhihi da'wati ma sai kai wancan raditu billahi rabba, ko ka gabatar da shi duka babu laifi. Na'am. Da haka ina da kokonto akan ingancin wannan raditu billahi rabba ɗin, amma na gani insha Allah ya inganta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta ce malam, tambaya ta ya danganci sallan matafiya ne da ake yi.
Na'am.
Sallan matafiya, to kamar yacce aka ce in kuna tafiya haka a mota, sai wani lokacin za ka ga kamar direban ba musulmi ne ba, ko kuma ko da musulmi ne baya da uzurin tsayawa a yi sallah ba.
Na'am.
To sai wasu malamai suka ce mutum zai iya ƙudurawa wa a zuciyar shi na alaula har ya kai ga ya tada sallah ya yi sallah. To ina son ƙarin bayani ne a kai.
Cewa ba zai kudura a kai a ran shi cewa yana alaula ba. Iyaka inda ƙasa a ciki yayi taimama. In babu ƙasa shikenan, fattaqullaha mastata'tum, haka zai yi sallan matukan yana ganin lokacin sallan zai fita. Na'am, sai dai idan misali akwai abin da ake kira jam'u taqdim da jam'u ta'khir. Idan ya sa a ransa cewa zai yi jam'u ta'khir, zai jinkirta sallan da yanzu lokacinsa ne zuwa lokaci na gaba ya haɗa, to shikenan yana iya haɗa azahar da la'asar, magariba da isha'i sai ya haɗa su wannan. Na'am.
Game da addu'a bayan kiran sallah, waƴansu na ji suna ƙarawa wa ba'asu maqam Mahmud innaka la tukhliful mi'ad, wasu suna ƙarawa.
Innaka la tukhliful mi'ad, na'am, ruwaya bai zo da shi ingantaccen ƙarasa innaka la tukhliful mi'ad ba.
Sai dai daga cikin maluma kamar Sheikh Saleh ibn Uthaymin yana ganin cewa babu laifi, shi a tunaninsa, a fahimtansa za a iya, saboda ainihin wato kalmomin da wasu ruwaya masu rauni da suka zo, saboda kyawun kalmomin an samu ruwaya kila masu rauni da suka zo, don haka za a iya ƙara shewa. Amma wasu sun saba mai akan wannan fahimtar cewa ba za a abin nan ba. Ko sai a tsaya inda ya inganta. Ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Iyaka nan shikenan. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, game da lokacin sallar la'asar ɗin nan, kamar ƙarfe 5 ɗin lokacin a la'asar ɗin ya fita ne, za a ce ramuko kenan ko kuma shi ma dai a cikin lokaci ne?
Na'am. Shi ma lokaci ne, amma suna cewa baruri misali. Lokacin sallan ne. Za mu zo mu karanta kila a mawaƙitis sala, wala Allah ya kaddara za mu yi karatu, za mu karanta littafin gobe. Akwai hadisin Jabir da hadisin Abdullahi dan Umar na mala'ika Jibril da ya zo koya wa manzon Allah sallah. Ya zo sallan la'asar, ya yi da sallah na farko na la'asar da manzon Allah a lokacin da a rana a inuwan abu ya yi daidai da abu. Inuwan abu ya yi daidai da abu. Shine na farko. Sa'annan sallah na biyu da ya dawo kuma karo na biyu ya sake koya masa, sai sallar la'asar shi kuma lokacin da inuwan abu ya ninka abun sau biyu.
Tsayinsa.
Tsayinsa sau biyu. Sai yake cewa tsakanin lokacin da muka yi sallar farko da wannan da muka yi na ƙarshe, duka tsakaninsu lokacin sallar la'asar ne. Don haka sai a kwatanta a gani. Don haka sallan la'asar dai yana zuwa matuƙar rana bai faɗi ba, duka lokacin sallan ne. Sai dai akwai lokaci wanda yake mai falala, akwai kuma wanda yake na
Ya haƙuri malam, saura kaɗan.
Allahu alam. To kar mu tsawaita mutane.
Eh, sallan abin nan, matafiyan nan, abin nan na taƙaddim da ta'akhir ɗin nan.
Na. Ta'khir.
Shi azahar idan kamar ya zo ko kuma za ka tashi a wuri sai daidai ƙarfe 1 ya yi, lokaci ya shigo kenan.
Na.
Za ka iya jawo la'asar ɗin ka yi shi ko kuma za ka jinkirta sai la'asar ɗin tukuna?
Za ka jawo shi ka yi kafin ka soma tafiya.
Na'am. Amma in ka jinkirta zuwa lokacin la'asar ɗin,
La'asar kuma sai za ka yi niyya cewa niyyanka shine za ka jinkirta. Amma idan lokacin ya yi kana da dama kafin ka soma tafiya, kawai sai ka yi shi kafin ka soma tafiya.
ka yi la'asar. Haka magariba, lokacin magariba sai ka shigar da shi.
Yawwa. Idan kuma ka soma tafiya sai lokacin azahar ɗin ya kama ka a hanya, kana iya ƙudurawa za ka yi jam'u ta'khir, sai ka jinkirta shi zuwa lokacin da za ka rage zango, lokacin la'asar sai ka haɗa su. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa billahi tawfiq, wallahu ta'ala a'lam.